Wani shafin Instagram mai suna Mina ya wallafa hoton fitaccen attajirin nan, wato Alhaji Aliko Dangote, zaune akan kujera yana daddanna waya yayin wani babban taro. Sannan a gefen kafarsa ta dama akwai ruwan roba a ajiye a ƙasa, sai kuma gefen kafarsa ta hagu nan ma ya makala wani ruwan roba a tsakanin cinyarsa da kuma kujera.
Waje ɗaya, waje ɗaya.
Wannan hoto ɗaya ya ɗauki hankalin al'ummar duniya, musamman ma 'yan Najeriya talakawa, inda suke bayyana cewa daga yanzu yayin gudanar da wani biki ko suna babu yanda za a yi a hana su ɗaukar take away guda biyu, saboda ga mai kuɗin Najeriya shi ma ya karɓi robar ruwa guda biyu, ya aje ɗaya ɗaya kuma ya makale ta a cinyarsa.
Waje ɗaya, waje ɗaya.
Dama dai babban abubuwan da suka fi tayarwa da mutanen duniya hankali bai wuce a ga wani fitaccen mutum wanda fuskarsa ta yi suna ya yi wani abu wanda ya saba ƙa'ida ba, sai ka ga abin ya yaɗu musamman a kafafen sada zumunta na zamani, Facebook ko ko Instagram. Idan ba ku manta ba, ko da a kwanakin baya sai da aka wallafa wani ɗan gajeren bidiyo wanda aka gano fitaccen malamin nan Sheikh Kabir Gombe shi da matarsa a bakin ruwa suna shaƙatawa, duk da dai hakan bai saba wa ka'idar addinin musulunci ba, amma haka aka yi ta cece kuce, ana ta yawo da hoton bidiyon nan a kafafen sada zumunta. Wasu su ce malamin ya yi daidai, wasu kuma su faɗi akasin haka.
Waje ɗaya, waje ɗaya.
Haka ma idan mun dawo fitacciyar masana'antar nan ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wanda abubuwa suka dinga faruwa ga manya-manyan jaruman masana'antar, kuma kankace kwabo tuna abu ya yaɗa gari. Idan muka taɓo batun rigimar Adam A. Zango da Ali Nuhu, tabbas wannan magana ita ma ta yaɗa a kafafen sada zumunta. Sai kuma batun jaruma Hadiza Gabon da Amina Amal, inda su ma wannan rikici ya dinga yaɗuwa a kafafen sada zumunta. Kai in taƙaice muku, ba abin sharri ko abin tsiya ba, ko da wani abin arziki ne ya samu ga fitaccen mutum wanda fuskarsa ta sanu a duniya, za ka ga nan da nan abin ya yaɗa kafafen sada zumunta. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya an yi shagalin bikin 'yar wannan attajiri Aliko Dangote, wato Fatima Dangote, inda aka nuno mashahurin mai kuɗin yana taka rawa. Nan ma dai wannan bidiyon rawa ya karaɗe dukkanin social media ta zamani. Hakanan ma kafin wannan biki an gudanar da kusan kwatankwacin irinsa, wato bikin 'yar gidan Gwamna Ganduje, wato Fatima Ganduje, inda aka nuno 'yar gidan Gwamna Ganduje tana tiƙar rawar da bata kamata ba. Nan ma dai wannan abu ya karaɗe ilahirin kafofin sada zumunta, musamman Instagram da Facebook, inda jama'a da yawa suka dinga Allah wadai da wannan biki.
Sai ya fara kafin ya karye a sha wuya.